Na wannan lokaci, ɗaya daga cikin lokuta zaɓaɓɓu daga na musulmai. Muna fata Allah ya amsa mana ayyukan da muka yi, kuma ya sa mun yi asa.
Amin, amin.
Ya sa sanadin tsiran mu kenan, insha Allah.
To, wata shawara za ka bada ga matasa 'yan uwanmu a wannan ranaku na layya?
To, shawara ne ga matasa, gaba ɗayan mu matasa ne. Abu mafi mahimmanci da za mu bada shine shawara, neman ilimi. Abu mafi mahimmanci a rayuwar matashi shine neman ilimi. Saboda a kowace al'umma matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan dai har wannan al'umma ba ta da wannan matasan, ba su da ilimin da za su amfani al'ummarsu, to wannan shi zai sa a ga ƙarshen al'umma. Saboda me? A matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane zamani. Kuma idan an tashi ma yaƙi, ana yaƙan matasa ne, kuma ana yaƙar su ne ta fannin me? Ta fannin tauye musu hanyoyinsu na karatu. Kenan matuƙar matashi bai karatu ba, to abin da zai biyo baya shine me? Shine tashin hankali da fitina da abubuwan da bai kamata ba. Amma matuƙar a ce matashi yana da ilimi, ya san gaban shi, ya san me yake wakana, to bi iznillahi zai ci nasara kuma zai kai gaci, insha Allah.
Assalamu alaikum, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.